Muna wannan reacting saboda wayar da hankalin matasa da kuma jan hankalin matasa. Ya za a yi mu kawo sabon yanayi a jihar Kano wanda matasa za su dogara da shi gurin ɗauko burukansu su ma. Sunana zai sa a kalli unguwar Zage ta unguwar dattijai, unguwar mutanen kirki, unguwar da aka fitar da waya daga cikinta. Sannan ban taɓa tura wani saƙo ko ta shafinsa na WhatsApp ko na wani abu ba, ma ni da numbarsa. Illa iyaka na san ina yin wannan abu ne saboda yana burge ni. To me yasa ba ka tunkari wancan wanda yake shaye-shayen ka nuna masa iya almubazzaranci, ka gaya masa abin da ya kamata ya ba, sai ni da nake reaction na wani jagora a jihar Kano wanda nake ganin zan samu mafita ta. Abin da nake tafe da shi shine da akwai wani bidiyo ɗina da yake ɗan yawo a TikTok, shafin sada zumunta na TikTok kenan, na reaction da muke yi na mai girma speaker jihar Kano, Right Honorable Jibrin Falgore. Muna wannan reaction saboda wayar da hankalin matasa da kuma jan hankalin matasa game da su fuskanci abin da ya kamata su fuskanta na ganin cewa sun kyakkyawar rayuwa, su barranta da rayuwa irin ta 'yan jagaliyan siyasa, su barranta da rayuwa irin ta yara sa'anninmu masu yin shaye-shaye da ƙwace-ƙwacen waya a jihar Kano. Wannan saƙon da nake tafe da shi shine nake son na bayyana shi ga duniya. Matasa ire-ire na masu tasowa wanda suke burin su ga sun samu kyakkyawan gobe a rayuwa, ya kamata su yi yunƙuri domin su ga sun cimma abin da suke so su cimma.
To me jawo hankalinka ka ɗauki wannan layi domin isar da saƙo ga matasa?
Abin da ya ja hankali na da na fito da wannan salo, akwai wani matashin saurayi wanda yanzu haka wannan abin ne ya haɗa ni da shi, ya zama kusan in ce abokina, ana kiran shi Ambassador. Yana reacting na mai girma jagoran Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dukanmu manufar tamu iri ɗaya ce. Ya za a yi mu kawo sabon yanayi a jihar Kano wanda matasa za su dogara da shi gurin ɗauko burukansu su ma. Mu a zahiri ga burukanmu da muka ɗauko. Ambassador yana buri, yana sha'awa yadda jagora yake leading na siyasar jihar Kano, gurin kawo musu waraka a jihar Kano, gurin zama bango abin jinginar talakawa a jihar Kano, gurin yaye musu damuwa da kuka. Ni ma abin ya burge ni, na ga meye abin da nake buri a rayuwata wanda ya fice sa'anin harkar siyasa. Ina burin siyasa kuma ina son in ga na zama wani abu a siyasa a jihar Kano, ba don komai ba sai dan ina son na taimaki 'yan uwana 'yan jihar Kano, matasa masu tasowa. Yanayin da muka shiga a baya a jihar Kano kowa ya sani, akwai yanayi mummuna da muka sami kanmu saboda bambancin jam'iyya, bambancin gwamnati da muka fuskanta ta jam'iyyar APC a baya. An yi gwamnati wata matasa da yawa sun canza layi game da kyakkyawar gobe. So yanzu kuma ga canji ya zo, jam'iyyar NNPP, tsarin Kwankwasiyya, jam'iyyar da ita ce take yaƙi da ta'addanci da miyagun ƙwayoyi. An san Kwankwaso ɓangaren jan hankalin matasa game da abin shaye-shaye da sauransu. To gwamnatinsu ta zo, me za mu fito da shi wanda zai affecting na hankalin matasan da cewar tabbacin wannan gwamnatin ba irin ta baya ba ce? Wannan ba gwamnati ce ta 'yan jagaliyancin siyasa ba, 'yan ƙwacen waya, ba gwamnati ce wacce matasa za su rasa abin yi har su dinga wannan abubuwan da ake a gwamnatin baya ba. So mun bi wannan layi saboda mu nuna duniya mafarkinmu. Mafarkinmu shine mu ga mun zama wa'insu a jihar Kano wanda za su taimaki al'umma, su taimaki matasa, su taimaki iyaye mata, su taimaki iyaye maza, su inganta ilimi a jihar Kano, sannan su kawo ci gaban da ake buƙata a jihar Kano.
To amma yaya karɓuwar irin waɗannan bidiyo da kake yi a gurin su matasan ga misali?
To alhamdulillah, bidiyo iya tafiya yadda ya kamata. A shafina na TikTok da nake using da Auta Zage, da ni ba TikTokers ba ne, ba na TikTok. Amma saboda wannan abu da yake shine mafarki na, na fara yin TikTok, na fara reacting na mai girma speaker jihar Kano, Jibrin Falgore, ba don komai ba sai don in tabbatar da duniya ga mafarkin nawa fa. Maimakon in je, akwai masu magana akan ana ta kashe kuɗi, wa yake ɗaukar nauyin mu, muna harka ta kashe kuɗi, a kira wannan duk uzurin kuɗi ana ganin ana yi, wa yake ɗaukar nauyi? A zahiri babu wani wanda yake ɗaukar nauyin mu ko ya ba da kuɗi a yi wani abu. Mu da muke nema na kanmu muka ga ya kamata to mu yi abin da zai taimake mu, abin da zai iya zama mafita a rayuwar mu, mu da iyaye da sauran 'yan uwa da abokan arziki da ma yankin da muka fito, musamman unguwa ta Zage, Wasu suna maganganu marasa kyau akan unguwata, unguwar Zage, wanda hakan baya min daɗi. Da akwai manya-manyan mutane a cikin unguwar Zage, kama daga malamai da sauran dattijai na unguwa, wanda sun fi ɓata garin cikinta, inda akwai ɓata garin a cikin unguwar Zage, wanda idan ka kasa 10 ba za ka ɗibi bakwai ɓata gari a cikin unguwar Zage ba. To ina so in bayanin na wannan sunan da ake a Zage kaza. So ya za na yi abin da sunana zai sa a kalli unguwar Zage ta unguwar dattijai, unguwar mutanen kirki, unguwar da aka fitar da waya daga cikinta. Har yau ban san wani wanda ya zamo bango abin jinginar matasan Zage, ko in ce matasan Zango Ward a siyasance ba. So ya za a yi mu yi ƙoƙari mu zama wani abu a siyasa ɗin nan? Wannan layin da muka ɗauka, wanda muka ɗauki layin nasa, shi Right Honorable Jibrin Falgore, mai girma speaker na jihar Kano, da muka ɗauko reaction ɗinsa, wannan role ne babba a jihar Kano, shine kusan ake magana namba na uku a jihar Kano. To wannan reaction nashi da muke yi, me muke so mu tura, me muke so mu nuna game da shi speaker? Kowa ya san yadda yake gudanar da mulkinsa a wayanda yake wakilta Falgore. Kowa yana faɗa yadda yake ƙoƙari, yadda yake aiki da sauransu, yadda yake hustling ɗin nan, kai ka ce jinin Kwankwaso ne yake yawo a jikin Jibrin Falgore, saboda yadda yake kishin matasansa, yadda yake so ya ga ka ci gabansa. To ni ma irin wannan jinin, ko ta kusa ko ta nesa, alaƙa ta jini bani da ita da mai girma speaker, kuma bani da alaƙa da mai girma jagora ta jini. Amma jinin da ke yawo a jikin jagora, ina jin cewar akwai irin wannan jinin iya yawo a cikin jikina, saboda yanda na ga kishin matasanmu ya zo ɗaya. Muna son mu ga mun kawo canji, muna son matasa su daina ƙwacen waya, muna son matasa su daina shaye-shaye a jihar Kano, muna son matasa su fuskanci mafarkansu na rayuwa.
To amma idan aka kalli abun naka da abun da ake cewa wai jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ga misali, kana yin wannan abu domin isar da saƙo da zaburar da matasa. Wataƙila kuma wasu su kalli abun ta ɓangaren cewar kana yi domin ganin cewar shi wannan wato Right Honorable da kake yi ya ga wannan abu. Shin zuwa yanzu saƙon ya je gare shi, ya ga wannan bidiyo da kake yi, kuma ya ake ciki?
Babban daman dalilin shine musamman kan masu ganin ana ta kashe kuɗi ta ɓangaren ayi kaza ayi kaza, kuma kamar suna ganin saƙo baya zuwa. Har ga Allah, ni da Right Honorable Jibrin Falgore ba mu taɓa ido biyu ba, sannan ban taɓa tura wani saƙo ko ta shafinsa na WhatsApp ko na wani abu ba, ma ni da number sa. Illa iyaka na san ina yin wannan abu ne saboda yana burge ni, kuma ina son na ga wannan acting da nake yi ya zama sanadiyyar tuna wasu matasan burukansu, musamman matasan da suke fama da yanayi na ƙaddara, ba a son ransu suke yi ba. Wasu masu yin shaye-shayen ba burinsu ba ne ba, don ba matashin da yake da burin ya ga wai yau a ce iya yaro a ce shi burin shi kawai so yake ga ya girma ya zama ɗan daba a gari. Ba matashin da yake da wannan burin, na yi yaƙini. To amma saboda yanayi da aka samu kai a jihar Kano a baya, matasa da yawa sun faɗa wannan ɗabi'a. To amma yanzu tunda canji ya zo, ni bara in fara nuna duniya mafarki na, domin shine abin da nake so wasu matasan masu irin like masu "I want to be a soldier, I want to be a police, I want to be a custom", lokacin da ake yarinta, to su fa su farka daga wannan mafarkin nasu, su ɗauko shi su dawo da shi. Yanzu lokacin sa ya zo, kowa ya je ya bi hanyar da yake ganin zai bi don ya ga ya cimma abin da yake fata, ya zama mutum nagari a rayuwa.
A gefe guda, daga jam'iyyar taku ta NNPP, wato Kwankwasiyya, akwai wasu waɗanda suka yaba da abin da kake yi, wataƙila har suka gayyace ka aka samu wani tagomashi?
Eh, to gaskiya dai a tsagin Kwankwasiyya, tunda a cikin shi muke, muna ta yin wannan faɗi tashi ne ba don komai ba sai dan saƙon namu dama ya je gurin su, saboda su ƙara jin ƙwarin gwiwa akan su ce wannan falayen da suke kai mai gaske na gaske ne, kuma gaskiya ce cikin shi. Tun daga sha wasu matasan ma suna reacting na wane na wane na wane, ana bin layin, amma ba mu sani ba ko saƙon yana zuwa ɗin. Mu dai muna yi daman dan al'umma, kuma al'umma suna gani su saƙo in ya je gurin su, alhamdulillah, aka muke so san cewar abin da suke kai mai kyau ne, su gaba tafiya akan shi. Amma har yanzu babu wani wanda zan iya ce maka gashi ya da ruwa da tsaki akan wannan tafiyar tamu.
To ina ga 'yan uwanka waɗanda kake faɗi tashin da su? An ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, wani gudunmawa kake samu ga abokan aiki ga misali har a cimma buri?
Gaskiya babbar gudunmawar da nake samu daga abokanai ita ce, musamman a lokacin da na ce yau za mu fita za mu yi aiki, da akwai waɗanda mutum iya da uzuri ma zai yanke uzurinsa, zai ce to mu je. Akwai wani ƙanin babana ana ce mishi Mahmud Goma, akwai wani ana ce mishi Usman sunan shi Shehi, akwai wani Imamu Jakara da sauransu dai, ga su nan da yawa. Suna ba da gudunmawa, an ce a zo za a je za a yi kaza, to mutum zai kashe uzurinsa zai zo za a yi. Saboda abu ne wanda shi ma iya da mafarki akan yadda za a kawo canji a jihar Kano. Wannan yanayi da muke ciki, ko in ce da muke neman fita, muna shirin fitar shi ne na lalacewar matasa a jihar Kano. Su ma suna da kishin su ga an canja. To wannan maybe zai iya tuna wasu wanda suke son su ga sun bi wani hanya mai kyau, soja kamar yadda na faɗa a baya, soja, ɗan sanda, likita, to mutum ya tashi ya bi wannan hanyar tashi, tunda mu ga wacce muka ɗauka. Suna ba da gudunmawa sosai.
Mukan ga waɗanda suke yin wani content ko suka fito da wani abu a shafi ko kuma wato manhaja ta TikTok, abin ya karɓu, sukan samu irin kyaututtuka a wajen al'umma domin ƙwarin gwiwa. Kai ka taɓa cin karo da irin waɗannan abubuwa?
Gaskiya alhamdulillah, amma ban taɓa cin karo da irin wa'annan ba, illa iyaka akwai abin da ba zan manta da shi ba. Akwai wani mai gidana ana ce mishi Alhaji Kawu, Kawu Anthony Jakara. Akwai Alhaji Ali, ɗan ƙaramar hukumar Bagwai ne, wanda yake ɗan uwa ne ga Honorable Ahmad Bagwai da Shanono. Dukkanin wata gudunmawa a rayuwa don a cimma mafarki akan wannan tafiya suna yi daidai gwargwado. Amma ta gefe dai wanda ban san su ba, irin surprise na irin wannan ba mu taɓa cin karo da shi ba. Sai dai wa'annan suna ba da gudunmawa 100% duk inda za a je a dawo, su ne ƙashi ko in ce bangon wannan tafiya.
To ina ƙalubale ga wannan tafiya taku, kuma ya kuke domin ganin cewar kun kaucewa tuntuɓe da ƙalubalen wataƙila a nan gaba?
To ƙalubale muna fatan idan zai zo mana Allah ya sa ya zo mana da sauƙi, amma wanda muke cikinsa na yanzu bai wuce na wasu matasan abokai ne, wasu kuma 'yan unguwa ne kawai masu ganin ai wahala ake ta yi, ana kashe kuɗi, ana ta almubazzaranci ake cewa ana ta kashe kuɗi, wanda har yanzu ba wani abu da ake gani kaza kaza. To ni babban abin da nake da finda a nan da su in suna wannan magana, wata ran zaka tsaya ka kula mutum ku yi, wata ran kuma ba zaka tsaya ka kula mutum ba. In zan kula mutum ni din ina son na defending abin da yake faɗa a kaina, ina defending da cewar akwai mutane da yawa ai wanda ka sani suke zuwa suke siyan kayan shaye-shaye, kuma kullum sai an je an siya an yi. A wata ɗaya in ka tara kuɗin kayan shaye-shayen nan nasa nawa zai baka lissafin? To ni kuma abin da zan yi wanda yake shine nake son na achieving a kansa, idan na cire kuɗi na na yi like in kashe 30,000 ko 40,000 in zan yi wani aikin, aƙalla wancan ɗan shaye-shayen shi ma a wata ya ci 30,000 ko 40,000. Ni ma na zo na ci 30,000 ko 40,000, na yi aikin da nake fatan zai kawo min canji a rayuwata har da wanda suke tare da ni. To me yasa baka tunkari wancan wanda yake shaye-shayen ka nuna masa iya almubazzaranci, ka gaya masa abin da ya kamata ya ba, sai ni da nake reaction na wani jagora a jihar Kano wanda nake ganin zan samu mafita ta da kuma ta al'umma, har in zama wani, in zama wani a unguwa, in zama wani a jiha, in zama wani a local government, na cika burina in kawo al'umma ci gaba ta ƙarƙashina.
To daga ƙarshe wane saƙo kake da shi?
Daga ƙarshe babban saƙon da nake da shi shine zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da ya ƙara duba ga matasan jihar Kano wannan al'amari da shine Kwankwasiyya, yaƙi da miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye, harkar daba, jagaliyancin siyasa, ya ƙara buɗe idon shi a kai. Akwai matasa ire-ire na wanda suke da buri na su ga sun bayyana hanya da suke ganin sun bi mai kyau, ya kamata a taimake su, irin su Ambassador, irin su Khadijatu ta Rasulu, wata baiwa Allah ce, ita ma tana da kishi, bata sani ba amma na santa tana da kishi akan wannan abubuwa. Mai girma gwamna a taimaki irin wa'annan wanda suke son su ga sun kawo canji na rayuwar matasa a faɗin jihar Kano.